بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Jin. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 10. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da al'amarin jinnu, yadda suke haurawa sasannin sama domin ɗauko labari da suke ba ma bokayensu da 'yan tsibbinsu. Lokacin da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai aka datse wannan dama da suke amfani da ita. Kamar yadda muka ambata, wannan tawagan ita ana tura ta domin ɗauko waɗannan rahotanni da bokaye suke amfani da shi. To kuma akwai ɓangarori na rayuwar 'yan adam daban-daban wadda Iblis kan tura waɗannan jama'a tashi su je domin batar da su. Kamar yadda muka faɗa, ita rayuwar mu'mini kullum a ankare take. Rayuwar mu'mini kullum yana faɗake game da wannan tarko da sharri da mafi girman abokin gabansa ko abokan gabansa suke shirya mishi. Mafi munin abin da zai faru da shi shine idan ya faɗa wannan tarkon, to duniyarsa ta ɓaci kuma lahirarsa ta ɓaci. Saboda haka dukkan mu'mini wadda ya yi imani da Allah da ranar alkiyama kullum ya zama a cikin cikakken shiri na cewa ta kowace fiska Iblis da rundunarsa za su iya kawo mishi hari domin su halakar da shi. Shi yasa mu'mini bayi rena ƙaramin laifi. E mu'mini bayi rena ƙaramin laifi, bayi ganin wai wannan laifin bai taka kara ya karya ba. Kamar yadda muka karanta a cikin ayoyi da yawa, da yawan waɗanda ya halakar da su da waɗansu ababa da suke musu kallon ƙanana ya jawo su har ya kai su inda ya kai su, da yawansu suka mutu akan kafirci. Waɗansu ma da waɗansu ayyukan da a zahiri ayyukan alkhairi ne ya jawo su zuwa ga wannan tafarki, kuma ƙarshe al'amarin ya zama ya ɓaci. Mu yi ƙoƙari, kun ga irin naci da ya sa game da Annabi Adam alaihi salatu wassalam, irin naci da ya sa a kan al'amarin Annabi Adam bayan Allah ya fidda shi daga aljanna, ya tsaya ya dinga kai kawo, ya dinga kai kawo, ya dinga kai kawo, sai da ya fito da Annabi Adam daga gidan aljanna. Wannan duka misalsalu ne da Ubangiji ya bamu na ka fahimci al'amarinsa da rundunarsa ba al'amari ne na wasa.
Lokacin da Allah ya ankarar da Annabi Adam a gaba gare shi, a gaba gare shi Allah ya ankarar da Annabi Adam ya mai sujuda, ya ƙi yi sujuda. Me yasa ka ƙi yin sujuda? Ya faɗa kawai ba zai bi Annabi Adam ba ne, ba zai bi shi ba, ba zai bi shi ba. Kaga Annabi Adam ai ya ji abin da Iblis ya faɗa a kan shi, sannan ya yi alwashi na tumɓuke zurriyar Annabi Adam da lalata su da halakar da su. Allah ya ce walaqad ahidina ila adama min qablu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Rage
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى.
ƙara ragewa yayi.
إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وعصى آدم ربه فغوى.
Allah ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba. Fa qulna ya adamu, Allah ya ce sai muka ce ya Adam, inna hadha, kaga ai yana nan a kurkusa. Allah ya ce inna hadha aduwwun laka, wannan ɗin nan makiyinka ne, wa li zawjika, makiyin matarka ne, fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, kar ka bari ya fidda ku daga gidan aljanna, za ka sha bakar wuya, za ka shiga matsala. Jama'a mun ji? Ga Iblis, ga Annabi Adam alaihi salatu wassalam da ya ƙi yin sujudar. Allah ya nuna ma Annabi Adam ya ce mishi inna hadha aduwwun laka, wannan makiyinka ne, wa li zawjika, da matarka, fala yukhrijannakuma min aljannati, kar ku sake ya fidda ku biyun nan daga gidan aljanna, fatashqa. Allah ya ce zaka wahala. Inna laka alla taju'a fiha wala ta'ara, in zaka yi rayuwa a aljanna, Allah ya ce babu yunwa babu kuma tsiraici, ba za ka rasa abin da za ka ci ba a cikin walwala da kwanciyar hankali, sannan kuma ba za ka rasa tufafi na karamci ba. Wa annaka la tazma'u fiha wa la tadha, ba za ka ji kishi ba, duk abin da ake buƙata na sha akwai shi gidan aljanna. Wala tadha, kuma rana ba zai buge ka ba, akwai wadatacciyar inuwa. Ina duk abin da ake nema a duniyan kenan. Ko dai mutum na ci na neman abinci, ko na neman sutura, ko na neman wajen zama, ko na neman yadda zai gudanar da rayuwar. Allah ya ce mishi babu. Fa waswasa ilaihi shaitan, sai shaitan ya zo ya dinga waswasi wa Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Kala ya Adamu, ya ce mishi ya Adam, hal adulluka ala shajaratil khuldi, bana nusar da kai na nuna maka wata itaciyar dawwama ba, wadda in an ci kuma ba mutuwa, wa mulkin la ya bala, da mulkin da ba zai kare ba, ka samu iko da fada na dindindin. Ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajarati illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin. Yace wallahi dalilin da yasa Ubangiji ya nuna wannan itaciyar ya ce kar ku ci abu ɗaya ne, shine kawai kar ku zan mala'iku guda biyu ko kuma ya zama kun rasa dawwama, aw takuna min al-khalidin, don kar ku dawwama tutur.
Ya saƙa ma annabi Adam wannan, ya saƙa ma annabi Adam wannan, ya saƙa ma annabi Adam wannan. Ƙarshe sai da ya yi rantsuwa ta yankan shakku. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin.
وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
Wa qasamahuma, ya musu rantsuwa da Allah, inni lakuma laminan nasihin, ni mai nasiha ne gare ku. Fa waswasa ilaihi shaytanu qala ya adamu hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla fa akala minha. Sai suka ci itaciya. Shikenan, sun ci itaciya, sun ci itaciya. Allah ya ce ma annabi Adam, na ce ma karka ci, me yasa kuka ci? Wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an hadhihi shajara an
وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين.
qala rabbana zalamna anfusana.
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Bayan sun ci itaciya, wa nadahuma rabbuhuma, Ubangiji sai ya kirayi annabi Adam da matarsa, ya ce musu alam an hakuma an tilkuma shajara, ban hana ku cin itaciyan nan ba? Wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin, ba na gaya muku shaidan makiyi ne mabayyani, zai ja muku rigima ba? Annabi Adam da matarsa iya abin da suka amsa, qala rabbana zalamna anfusana, suka ce Allah mun zalunci kanmu, wa in lam taghfir lana, Allah har in baka yafe mana ka gafarta mana laifin nan ba, wa tarhamna, Allah in baka mana rahama ka ji kanmu ba, lanakunanna minal kasirin, Allah mun san za mu samu kanmu a cikin masu asara. Allah sai ya yafe musu. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Annabi Adam ya ce Allah ka ban kalmomin da zan tuba da kanka. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, annabi Adam ya karɓi kalmomi daga ubangijinsa, ya tuba, fataba alaihi, Allah ya yafe mishi. Innahu huwa tawwabur rahim, kuma Allah dama mai yawan karɓan tuba ne, mai jin kai ne. Bayan an gama magana ta kare ta kare, Allah sai ce mishi to ka fita kuma daga aljanna, da kai da matarka ku sauka, ku sauka. Ka duba soyayya da ƙauna irin ta Allah, yadda yake fito da bayani daki-daki ma ɗan adam. Idan annabi Adam shedan zai manne mishi ya kai ya kawo, ya kai ya kawo, sai da ya fito da shi daga gidan aljanna, kai kuma shiga da ka yi. Kuma ya ce ga aya a ƙur'ani, la'aqudanna lakum siratakal mustaqim, zai tsare hanyar. Yanzu ya kamata ka je kana hiranka, kana sharholiyarka, wadda kuma mafi munin asara da za ka yi a duniya shine a ce ka rasa aljanna. Duk abin da ka rasa wasa ne akan a ce ka rasa aljanna. To dukkan waɗannan ababa wa'azozi ne. Allah da ya mana bayani, Allah ya mana bayani. Duk wadda Allah ya tsaye da shi ranar alkiyama ya tambaye shi, shi da kanshi zai ce wa Allah an mini bayani. Saboda haka tawagogi, rundunoni na Iblis suna nan an baza su a cikin bayin Allah ta ko ta ina, aikinsu halakar da bayin Allah, batar da bayin Allah. Wa anna la nadari a sharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Suka ce wannan toshe sama da aka yi, yadda muka rasa, muka gagara samun labarun sama, ba mu sani ba. A sharrun urida biman fil ardi, wani sharri ake nufi da mutanen da suke bayan ƙasa? Am arada bihim rabbuhum rashadan, ko wata shari'a Ubangiji ke nufin su da shi? To sai Allah ya ce
وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا.
wa anna minna salihuna, jinnu suka ce a cikin mu akwai salihan bayi, wa minna duna zalika, akwai waɗanda ba salihai ba ne, kafirai ne, fajirai ne. Suka ce haka suke a cikin mu. Jama'a, ku kalli yadda al'amarin yake.
Jinnu ne suke jawabi wa anna minna salihu. Idan aljani da ya kankare ya tsayu akan kafirci da shirka da Allah, ya tsayu akan batar da bayin Allah da miyagun ayyuka, yau zai yi imani ya gaskata ya zo ya zama salihi. Don me yasa ba za ka motsa ba? Don me yasa ba za ka motsa ba? Akwai salihan bayi a cikinsu, su ma jinnu ba a musu kuɗin goro a sharri. Akwai salihan bayi a cikinsu. Ka dage duk yadda za ka yi rayuwa ka zama daga cikin salihai. Tawaga ce ta nagartattu. As-salihu diddul fasid. Salihi shine yake kishiyantan maɓarnaci, wanda yake son shigo da barna akan bayin Allah, yake son shigo da barna cikin addinin Allah, wanda yake son shigo da barna a kansa. Ka yi ƙoƙari ka zama salihi. Wadda ya zam daga cikin salihan bayi ya shiga aji mafi tsada na alkhairi a rayuwa. Wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
Wa man yuti illaha war rasul, duk wanda yayi da'a ma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, to waɗannan da suka yi da'an suna tare da waɗannan da Allah ya ni'imtar da ni'imominsa a kansu. Minan nabiyyin, suna tare da annabawa, wasu siddiqin, da siddiƙai, shine mataki na ƙasa da annabta. In kai ba annabi ba ne, to duk Siddiq yana sama da kai. Su Abubakar Siddiq ko duk siddiƙai, sayyidina Abubakar na sama da kowane siddiƙi. Mahaifiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Allah ce wa ummuhu siddiqa. Wa shuhada, da shahidai waɗanda suka ba da ransu wajen ɗaga kalmar Allah. Wasalihin, Allah ce da salihan bayi. Aji ne mai tsada mai albarka, aji ne mai nagarta da kuma nasara duniya da lahira. Duk yadda za a yi, ka yi ƙoƙari kowane ɓangaren rayuwa, kowane ɓangaren rayuwa ka samu pass mark na salaha. Idan harka ne na ofis, ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari ka zam daga cikin nagartattun ma'aikatan gwamnati na sama-sama. Kar ka zam daga cikin maɓarnata. Idan kasuwa ce, ka yi ƙoƙari ka zam daga cikin nagartattun 'yan kasuwa. Kar ka zam daga cikin lalatattu maɓarnata. Kar ka zam daga cikin waɗanda ba su da rahama akan al'umma. Za ka bar baya da ƙura. Idan harkar sana'a kake, ka zam daga cikin masu sana'a na gari a wannan fannin. Makanikin mota ne, ka yi ƙoƙari ka zam daga cikin salihan makanikai. Gyaran mashin ne, ka yi ƙoƙari ka zam daga cikin salihan makanikan mashin. Kai kafinta ne, ka yi ƙoƙari ka zam daga cikin nagartattun kafintoti. Idan tela ne kai, ka yi ƙoƙari ka zam daga cikin nagartattun teloli. Duk inda ka samu kanka, ka yi ƙoƙari a wannan fagen ka zam daga cikin nagartattunsu. Kar ka zam daga cikin maɓarnata a wannan layi. Kar ka zam daga cikin maɓarnata a wannan layi. Ka yi ƙoƙari ka samu salaha, ita ce riba. Duk wadda ya tsare wannan, Ubangiji kan tsare mishi abin da ya bari a baya. Duk ganan manzannin nan sai ka ji Allah ya ce wa tarakna alaihi fil akhirin, wa tarakna alaihi fil akhirin, wa tarakna alaihi fil akhirin. Kar ka yi mutuwan Allah sarki a ce daga inda ka mutu shikenan kuma ka lalace. Shi yasa zaka ga bayin Allah da yawa, bayin Allah da yawa. Annabi Yusuf mulki yayi, mulki yayi. Allah da kansa ya ce mun ba mu Annabi Yusuf tamkini. Wa kadhalika makkanna li Yusuf fil ardi.
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء.
Dama da Zama Allah ya ba mu Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. To lokacin da al'amari kuma ya zo ƙarshe, rayuwa ta zo ƙarshe, mulki ya zo ƙarshe, Annabi Yusuf yake cewa rabbi kad ataitani min al-mulki.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Komai zai zo ƙarshe. Wa alhiqni bis salihin. Shi ma can Annabi Suleiman shi ma ya ga ikon Allah, baiwa da Allah ya mishi. Wa qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan.
وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. To waɗannan annabawa ne, manzanni ne, nagartattu ne. Lokacin da Annabi Musa suka yi jinga da wannan mai gidansa da ya aure yarsa, kale ya ce mishi satajiduni insha Allahu minas salihin.
ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
To ita rayuwa in dai kana so ka gama lafiya, abun da ake goge-goge kenan akai, ka yi ƙoƙari ka shiga cikin irin waɗannan aji na bayin Allah nagartattu. Amma don ka shiga cikin lalatattu, ka ɓata kanka ne, ka ɓata tarihinka ne, ka cuci rayuwarka ne, baka mori rayuwarka ba, baka mori rayuwarka ba. To yau ga jinnu ne, jinnu suke cewa akwai salihai a ciki. Jinnu ne suke cewa akwai salihai a ciki. Wannan Alkur'ani da Allah ya saukar, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yawa Qur'anin ya same su a rayuwa ce ta jahiliya. In ka ji irin rayuwar da ake a wancan lokacin, kwata-kwata Malam Yahaya, a shekara 23 aka saukar da Alkur'anin nan, yau sun zama abin ado ma duniya duka, saboda su addinin da gaske suke yi. Su da gaske suke yi. Su da gaske suke yi. Abubuwa sun canza, an gyaru, kowa na sha'awar su a duniya, kowa yana so a jingina shi gare su. Allah ya ambaci waɗansu sifofi daga cikin sifofin salihai: laisu sawa'a min ahlil kitabi ummatun.
ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين.
Allah na bayani game da ahlul kitabi kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ce laisu sawa'a. Allah ce su ma ahlul kitabin nan ba fa ɗaya suke ba, halayensu, ɗabi'unsu, riƙonsu da addininsu, Allah ce ba ɗaya ba ne. Min ahlil kitabi ummatun qa'imatun. Allah ya ce a cikin ahlul kitabin nan akwai jama'ar da suke tsaye a kan addinin Allah daram. Yatluna ayatin lahi ana al-laili, suna karanta littafin Allah, wahayin da Allah ya musu a cikin Attaura da Linjila, ana al-laili, a sasannin dare, wa hum yasjudun. Allah ya ce kuma suna masu sujuda, suna masu sallah. Yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Allah ce sun yi imani da Allah da ranar lahira. Wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, suna umurni da alkhairi, suna hani daga munanan ayyuka. Wa yusari'una fil khairat. Allah ce kuma suna gaugawa zuwa ga dukkan ayyukan alkhairi. Haka ake, duk abin da ka ji alkhairi ne, kar ka yi kasa a gwiwa, kar ka yi kasa a gwiwa, ka yi ƙoƙari a wannan fagen kai ma ka kwashi rabonka. An cewa ne makarancin Alkur'ani ne, kai ma ka je ka koyi Alkur'ani. Ga malamin Alkur'ani a anguwan kuma sun buwaye ka, ka je ka sa kai ma ka koya, ka zan mai karanta Alkur'ani ana al-laili wa atrafan nahar. An ce su wane masu sadaka ne, kai ma ka koya ka fara. Idan kana da ₦10, ka cire ₦2 ko ₦3, kai ma ka yi sadaka da shi. Duk Inda ka ji ayyukan alkhairi, kai ma ka siffanta. Wannan ke sa Ubangiji ya dafa maka. Wa yusari'una fil khairat, Allah ce suna rige rige wajen ayyukan alkhairi. Allah ce wa ulaika minas salihin, to waɗannan suna daga cikin salihai. Kuma ka'ida Allah ya sa, wallazina amanu wa amilu salihati lanudkhilannahum fis salihin.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين.
Wallazina amanu wa amilu salihati, waɗanda suka yi imani suke aikin ƙwarai, Allah ce lanudkhilannahum fis salihin. Allah ce wallahi za mu shigar da su daga cikin salihai. To suna bayani, wa anna minna salihuna, a cikin mu akwai salihai, wa minna duna zalika, akwai waɗanda ba haka suke ba, fajirai ne, kafirai ne, mabarnata ne, mabarnata ne. To kai ka yi ƙoƙari ka shiga cikin tawagar alkhairi, kar ka shiga cikin tawagar da za ta zama halaka gare ka. Kunna tara'ika kidadan, suka ce mu ma mun kasance ƙungiyoyi daban-daban, yadda muke nan haka su ma suke. Akwai 'yan Shi'a, akwai Murji'a, akwai Khawarij, akwai 'yan ɗariƙu, akwai Ahlus Sunna, kowa ga sunan, akwai salafawa na gaskiya da gaskiya. Kunna tara'ika kidada. To sai Allah ya ce,
وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا.
Wa anna zananna allan nu'jiza Allah fil ardi, suka ce muna da yaƙini. Wa anna zananna bi ma'ana aiƙanna, suka ce muna da yaƙini, mun tabbatar bisa abin da muka ji na Alƙur'ani, allan nu'jiza Allah fil ardi, ba za mu taɓa gagaran Allah a bayan ƙasa ba, walan nu'jizahu haraban, kuma ba za mu iya gudu mu tsere mishi ba. Aljanu suka ce mun sallama. Jama'a, don Allah muna ji. Suka ce mun san ba mu isa mu gagare Allah ba. To jinnu ma ya ce ba zai gagare Allah ba, balle kai. Ai a waccar da awama da suka yi mutanen sun gaya musu, wa man la yujibi da'iyallahi.
ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين.
Wa man la yujibi da'iyallah, duk wanda ya kiya amsa ma wannan mai da'awa zuwa ga Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, falaysa bi mu'jizin fil ardi, suka ce wallahi ba zai gagara ba, za a biyar da shi, ba zai gagara ba a bayan ƙasa. Walaysa lahu min dunihi awliya, kuma bayi da wani majibanci ko masoyi koma bayan Allah da zai iya kuɓutar da shi. Suka ce ba za a gagara ba, ba za a gagara ba. Kuma ka duba tarihin duniya, wa ya taɓa gagaran Allah? Ka duba tarihin duniya, abinda ka sani a duniyance da abinda ka sani a addinance, wa ya taɓa gagaran Allah? Jinnu da suka saurari Alkur'ani, suka je suka fahimci Alkur'ani da kyau, sai suka ce to mu miƙa wuya, ba wadda zai gagari Allah, ba wadda zai gagari Allah. In dai duniya ne kace ba za ka bi Allah ba, wallahi ba za ka gagari Allah ba. In dai duniya ne kace ba za ka bi Allah ba, kuma wallahi ba za ka gagara ba. Ba a taɓa wadda bai bi Allah ba kuma ya buwaye Allah ba, zai taɓa yiwa ba. Wala tasabanna alladhina kafaru mu'jizina fil ardi. Allah ce kar ka taba tsammanin kafirai za su iya gagaran Allah a bayan ƙasa. Allah ce ba zai yiwu ba, ba a taba samun wanda ya gagare Allah ba. Kuma in akwai waɗanda za su gagare Allah, ai da waɗanda suka gabata ne suka gagare Allah, amma Allah ya biyar da su. Kullum rayuwa ka kalli ayar da kyau. Wa man la yujibi da'i Allah, duk wanda ya ƙi ya bi manzan Allah, suka ce falaisa bi mu'jizin fil ardi, bai gagare Allah ba. Ashe daga lokacin da ka ƙi ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kawai ka shirya faɗa da Allah, kuma ba za ka kai labari ba, ba za ka kai labari ba, ba za ka kai labari ba. Duk wanda ya taso ya ce ba zai bi Allah ba, duk wanda ya taso ya ce zai yi faɗa da addini, duk wanda ya taso ya ce ya juya baya ma shari'ar Allah, ka dubi yadda ake karya kashin bayansa. Kuma duk wanda ya bi Allah, ka bibi tarihinsa. Duk wanda ya bi Allah, ka bibi tarihinsa. Saboda haka ka tsaya kana da Allah, Kana da littafi, kana da annabi, kana da shari'a, ka kwantar da hankalinka, ka tsaya ka yi addini. Abin da zai gudana a rayuwa yana hannun Allah, ka yi riko da sababi, amma karkace za ka ajiye addini kafin ka yi rayuwa. Karkace za ka ajiye addini kafin ka yi rayuwa, za ka ɓata lokacinka ne, kuma da a cin maka, kuma ba za ka gagara ba, ba da ka gagara ba. Duk layin da ka ɗauka ba da ka gagara ba. Ka bi tarihi, ka bi tarihi. Domin shi Allah daga cikin tsarinsa na kama bawa akwai istidraji. Abinda a duniya kake gani shine nasararka, sai ya sa wannan abun ya zama shine masifarka. Abinda kai kake ganin wannan abun shine nasara abunka, sai ya ki. Banu Nadir, lokacin da suka warware alkawari, suka ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka ci amanar Musa. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya isa Madina, bayan ya gina masallacinsa, abu na biyu sai ya kulle yan uwantaka tsakanin Muhajirun da Al'ansar. Abu na uku, sai ya kira manya-manyan ƙabilun Yahudawa guda uku da suke zaune a Madina, Banu Ƙainuka, Banu Nadir, Banu Ƙuraiza. Ya ce su zo a zauna. Suka zo aka zauna. Ya ce mu gindaye waɗansu ƙa'idodi na zamantakewa. Annabi ya fayyace musu, Madina ya kamata tun da koma a Madina kuke, mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu yi hidima wa Madina da kuma kare Madina. Aka rubuta a rubuce, ba za su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, ba da su haɗa kai da wadda zai yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, kuma duk abin da zai taso wa Madina za a haɗu da su a kare Madina. Annabi ya ce ku kuma ku je ku yi addinin ku, za mu ci gaba da da'awa. Bani Nadir sai suka warware alkawari, domin su sun yi yunkurin kashe manzon Allah ne ma sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Cin amana. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da mala'ika Jibril ya sanar da shi shirin da Banu Nadir suka yi na kashe shi, kuma sun tafi har Makka, suka je suka yi alliance da Qurayshawa. Annabi sai shirya tawaga, ya ce aje a yi atakin anguwansu, domin suna bayan garin Madina ne, suna da ganuwa mai ƙarfin gaske wadda su musulmai ma kansu ba su taɓa tsammanin da su iya shiga wannan anguwar ba saboda ƙarfinta da fawarta. Allah ya ce to bari in nuna muku, su da su ruguza gidajensu ma da kansu. Huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim li awwal alhashr.
الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار.
Allahu akbar. Allah ya ce huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim. Allah shine wadda ya fitar da waɗanda suka kafirce ma Allah daga cikin Ahlul kitabi min diyarihim, daga cikin gidajensu, li awwalil hashar, a koran farko aka fidda su daga Madina. Allah ce ni na fidda su daga Madina. Ma zanantum an yakhruju. Allah ce kuma musulmai ba ku yi tsammanin da a iya fitar da su a Madina ba, saboda yadda suka yi ƙarfi suka yi tanadi. Allah ya ce kuma musulmai ba ku yi tsammanin za a iya fitar da su a kaskanci haka da garin Madina ba. Wa zannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah. Allah ya ce su ma sun yi zato katangarsu, kariyarsu da suke da ita za ta iya tsare su ko daga Allah ne. Fa atakumullahu min haythu lam yahtasibu. Allah sai zo musu ta inda ba su yi tsammani ba. Wani walakancin idan za a maka sai a sa ɗanka ya maka.
Ba ɗan wani ba ne balle ku je shari'a kotu. Duk satar da za a maka a duniya, ɗanka ne zai maka. Allah ce sai na zo musu ta inda ba su sani ba. Akwai wadda zai gagari Allah? Wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b. Allah ya ce sai na jefa tsoro a zuciyarsu, domin tsoro tana daga cikin manyan makaman da ake rusa abokin gaba da shi. Daga lokacin da aka jefa ma tsoro a ranka, magana ya kare. Wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b. Allah sai jefa wa Banu Nadir tsoro da firgici a zuciyarsu. Annabi ya zo yi atakin ɗinsu, har an tsaida da yarjejeniyar farko za su fita daga garin Madina. Sai Abdullahi bin Ubayy bin Salul, sarkin munafukai, shugaban munafukai, sai ya aika musu ya ce muna nan za mu taimake ku, duk duniya ba wanda ya isa ya fidda ku a Madina. Sai suka aiko wa annabi suka ce ba da mu fita ba. Annabi ya ce da ku fita. Sun fita ko ba su fita ba? Sun fita. Yukhribuna buyutahum bi aidihim. Allah ya ce suna ruguza gidajensu da hannayensu, wa aidil mu'minin, da hannayen mu'mini. Su mu'minai suna fasawa ta waje, su kuma suna rusawa ta ciki. Allah sai ce fa'atabiru ya ulil absar. Allah ce ku masu basira da hankali, Allah ce ku lura man da yadda abun yake. Ƙarshe aka ba su wa'adi su fita a Madina, su fita a Madina bayan sun kaskanta. Kowa kuma in zai fita a Madina an ba shi dama, abinda zai iya riƙewa a hannunsa da abinda zai iya ɗorawa a bayan abin hawansa, iya rabonsa kenan, ya wuce ya fita da wannan, ya bar gidansa da duk abin da ke cikin gidan. To su sun ɗauka mugunta suka yi wa musulmai. To mutum in ya ga gilashen gidansa sai je yana faffasawa wai don kar musulmai su amfana, sai ya kama ƙofar gidan sai ya karya, sai ya dubi wani gu a cikin ɗakinsa sai ya huda. Allah ce ba ku ga yadda na sa suke rusa gidajensu da kansu ba? Fa'tabiru ya ulil absar. Allah ce ya ku masu basira ku duba, ba wani. To ka duba ƙarfin da Banu Nadir suke da shi, ku dubi yadda Allah ya yi waga-waga da su. Aljanu suka ce wallahi ba wanda zai gagare Allah. Da gaske ne ba wanda zai gagare Allah. Duk abin da kake yi wallahi ba za ka gagare Allah ba. Duk abin da kake yi wallahi ba za ka gagare Allah ba. Ga Qurayshawa, ji da kai da isa da ganin babu wani wadda zai lakaci hancinsu. Wata ran kawai suka yi kukan kura suka ce za su je su samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a yi ta ta ƙare, sanadiyar yaƙin Badar babba kenan da aka yi. Allah ce wala takunu kallazina kharaju min diyarihim bataran wa ri'a'an nas.
ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط.
Wala takunu kallazina kharaju min diyarihim bataran. Allah ce kar ku zama irin waɗanda suka fito daga gidajensu cikin ji da isa, ana tafiya cikin ɗagawa, wa ri'a'an nas, a nuna ma duniya cewa mun fi ƙarfin kowa, wai su duna an sabilillah. Allah ce suna kange bayin Allah daga tafarkin Allah. Labari Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya samu cewa Abu Sufyan ya fito da tawagarsa daga Sham zuwa Makka tare da dukiyar Ƙuraishawa a hannunsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kira waɗanda yake tare da su daga cikin sahabbai, ya ce aje a yi atakin Abu Sufyan. Abu na farko shine dukiyar musulmai da aka riƙe a Makka lokacin fitansu, domin lokacin da da yawa daga cikin sahabbai da su yi hijira sai a tsare ka. Mutum na daga cikin masu arzikin Makka, sai a ce ai duk dukiyar a Makka ka samu, in kana so ka bar garin nan lafiya ka bar dukiyar a nan. Sai ce na batta, na zaɓi Allah da manzon Allah. Ya ce to mu je mu yi atakin dukiyarmu. Na biyu kuma mu yi ƙoƙari, wannan ita ce babbar tawagar arzikinsu, mu karya tattalin arzikin. Dama shi maki ɗaya daga cikin hanyar da ake bi a yi galaba a kan shi shine karya tattalin arzikinsa. Amma in dai za ku bar makiyinku ya kafu, tattalin arzikinsa ya yi ƙarfi, A to ba ku shirya ma faɗa da shi ba. Lokacin da aka fita, sai Abu Sufyan sai ya samu labarin musulmai da Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fito domin su yi atakin ɗinsa. Sai ya yi sauri ya tada wakili zuwa Makka a sanar da su su kawo ɗauki wa dukiyarsu da mutanensu, ga Muhammadu da jama'arsa sun fito da su yi atakin ɗinsu. To sai suka fito su Abu Jahal da dukkan wannan manya-manyan annan Makka. Suna dab da shigowa, Abu Sufyan sai ya samu wata kwana sai ya sha, sai ya yi escape. Da ya samu ya tsira da dukiyarsu, sai ya tada wakili ya ce a je a gaya wa Abu Jahalin da rundunarsu ta Makka a koma, ya ma yi escape da dukiyarsu da jama'arsu. Abu Jahalin ya ce a ai ba da mu koma ba, dole sai mun isa Badar, a je a yi kwana 3 ana shan giya, ana yanka raƙuma ana ci, 'yan mata suna kiɗa ana waƙa, saboda gobe kar wani balarabe ya sake tunanin zai lakaci hancinmu. Sai an tafi, sai an tafi. Ashe ƙarar kwana ce. Ashe su Abu Jahalin ba da a dawo ba. Sai aka wuce, suka isa Badar. Nan daidai al'udwatil quswa sai suka yi zango. Musulmai su kuma sun bullo suna al'udwatu duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya samu labari cewa yaƙi ya tinkaro su, ga Abu Jahalin ya fito da jama'a kusan 1000, su kuma ba su wuce mutum 319 ba. Wato ku kalli yadda Allah ya yi ta kakkarya azzalumai da waɗanda suka ce za su yi faɗa da gaskiya. Annabi ya yi shawara da sahabbansa, ya ce musu gashi dai yaƙi a fili, yaƙi a fili ya tinkaro mu, me shawarar ku? Suka ce mu je mu yi, manzon Allah. Annabi ya sake tambaya, suka ce manzon Allah a je a yi. Annabi ya sake tambaya, suka ce mu fa ba da mu faɗi irin abin da Banu Isra'ila suka faɗa ma Annabi Musa ba, idhaba anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Suka ce har abada ba za mu faɗi wannan ba, sai dai mu ce maka idhaba anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun. Annabi ya sake tambaya, mutanen Madina sai suka ce to tambayan nan da mu ake. Suka ce mu manzon Allah? Suka ce wallahi in cikin ruwa za ka tsaga da rayukanmu, suka ce wallahi da mun shiga. Annabi ya ce aje a yi yaƙi. Makaman da ke hannunsu bai taka kara ya karya ba, har aka gama yaƙin Badar wani da naushi ya ƙare yaƙin. To lokacin da aka zo yaƙi yakan kama, Annabi ya kwanta bacci, sai Allah ya nuna mishi kafiran 'yan kaɗan.
إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور.
Wa idh yurikumuhum idh iltaqaytum fi a'yunikum qalila.
إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور.
Idh yurikahumullahu fi manamika qalila. Allah ce ka tuna lokacin da Allah ya nuna maka kafiran a cikin mafarki 'yan kaɗan. Da Annabi ya tashi yayi mafarkin kafiran da suka zo da su yaƙe su, sai ya gansu a mafarkin ba su wuce mutum 70 ba. Sai ya gaya masa habai, kaga ai za a samu ƙarfin gwiwa. Walau arakahum kathiran, Allah ya ce inda Allah ya nuna maka su da yawa, lafashiltum, da kun karaya. Wala tanaza'tum fil amri, da kun yi ja'in ja akan al'amarin, waɗansu su ce kar ayi, waɗansu su ce ayi.
Wa idh yurikumuhum idh iltaqaytum, haka kuma lokacin da aka haɗu ma a filin yaƙin, Allah ya ce sai ya nuna muku su, ga ku ga su kuna kallon su. Wa idh yurikumuhum idh iltaqaytum fi a'yunikum qalila, Allah sai ya nuna muku su yan kaɗan. Duk sahabin da ya ɗaga ido ya kalli inda kafirai suke, sai ga kamar ba su wuce mutum 50 ko 70 ba. Ɗaya daga cikin sahabbai ya ce, kai, ni sai da ma na tambayi abokina, na ce duk wannan kururuta maganan sun da ake yi, ni kana ganin sun kai nawa? Ya ce ina ganin da su kai 100 ko 70. Wa yuqallilukum fi a'yunihim, Allah ya ce to kuma haka sai na sa kuka zama yan kaɗan a idonsu, ba ku wuce 20 ko 30 ba. Kamar wani ne ya ce Allah me yasa kai haka? Ya ce li yaqdiyallahu amran kana maf'ula. Allah ya ce akwai abin da nake so na zartas. Haka ne, kana rayuwa da mutum man bala kana mishi kallon haka haka haka, baka san a idonka ba ne, ba haka yake ba. Allah ne ya kaddara haka kawai zai koya maka hankali. Waɗannan suna da ƙarfin gwiwa za su murƙushe waɗannan, waɗannan suna da ƙarfin gwiwa za su murƙushe waɗannan. Allah ce li yaqdi Allahu amran kana maf'ula, don Allah ya zartas da wani al'amari wadda abin zartaswa ne. Jama'a muna fahimta? Wato kaga yadda Allah yake gudanar da abubuwansa. Kana zaune lafiya, kana zaune lafiya, in za ka faɗa wannan tarkon haka kawai da ka ga wata yarinya ta wuce sai ka ji duk duniya ita kake so, ka je ka kashe kuɗinka, ka yi kai kawo, ka je ka shiga, ka fita, ka bi kafa, ka yi duk abin da za ka yi. Daga ran da aka ɗauka aka ɗaura muku aure da yarinyar nan, ka rabu da kwanciyar hankali da zaman lafiya har ka mutu. Daga ran da ka aure ta, ba kai ba zaman lafiya har ƙarshen rayuwarka. Akwai wadda Allah bai zai iya biyar da shi ba ne? Babu. To irin wannan ka duba da yawa abubuwan da suka faru, ka duba da yawa cikin abubuwan da suka faru. Duk su fir'aunan nan, fir'auna fa da ya tashi zai bar duniya sai da ya haɗa manyan ƙasansa duka, ko kansila ba a bari ba sai da ya fito.
فأرسل فرعون في المدائن حاشرين.
Allah ya ce fa'arsala fir'aunu fil madaini hashirin, fir'auna ya tura 'yan gayyata cikin biranen Masar baki ɗaya.
إن هؤلاء لشرذمة قليلون.
Inna haula ila shirzimatun qalilun, ya ce waɗannan jama'a 'yan kaɗan sun fitine mu, sun addabe mu, su Annabi Musa kenan.
وإنهم لنا لغائظون.
Wa innahum lana laga'izun, kuma kullum suna cusa mana bakin ciki, ya kamata mu je ƙarshen abu.
وإنا لجميع حاذرون.
Kuma muna da shiri, ingantaccen shiri, za mu iya murkushe dukkan al'amarinsu.
فأخرجناهم من جنات وعيون.
Allah ya ce sai muka fitar da fir'aun daga cikin gonakinsu, lambunansu, ruwansu da yake gudana, ni'imominsu, duk abin da suka tanada. Kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim.
كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم.
Wa na'amatin kanu fiha fakihin.
ونعمة كانوا فيها فاكهين.
Allah ya ce duk abin da suka taka na jin daɗi da walwala, Allah ce sai muka fitar da su da hantsi kaman war haka. Fa'atba'uhum mushriqin, rana na ɗagawa fir'auna da mutanen sai suka bi Annabi Musa. Fitan da ba da a dawo ba, kuma ba a duk wani matsiyaci an fita da shi, duk wani wadda zai ce ayi ayi, a bari a bari, an fita da shi. Su Annabi Musa kuma dama tun cikin dare suka fita. Tafiya ta yi tafiya suka isa bakin teku, ba hanyar da za a wuce. Fir'auna da mutanensa sun biyo su a baya. Sai da ta kaima Annabi Musa alaihi salatu wasalam da mutanensa suna hangen fir'auna da rundunarsa suna zuwa. Fir'auna da rundunarsa suna hangen Annabi Musa alaihi salatu wasalam da jama'arsa. Falamma tara aljam'ani.
لما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. قال كلا
Falamma tara aljam'ani, Allah ce lokacin da waɗannan tawaga biyu suka fara hangen junansu, waɗannan suna hangen waɗancan, waɗancan suna hangen waɗancan. Qala ashabu Musa, sai mutanen Annabi Musa suka ce inna lamudrakun, suka ce mun shiga hannu. Qala kalla, Annabi Musa ya ce ba mu shiga hannu ba. Inna ma iya rabbi sayahdin, ya ce ina tare da Ubangiji zai nuna mana yaya damu yi. Shi mu'mini haka yake. Da Allah ya ce su bi wannan hanyar, ba su ce to ai ba kwale-kwalen da damu hayi ba, da ya ce su bi kawai sai suka bi. Shi mu'mini haka yake. Idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim.
لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم.
Allah ya ce wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin, bai kasance ga mu'mini ko mu'mina ba, ma'ana bai dace ga duk wani mumini ko mumina ba, idza qada Allahu wa rasuluhu amran, idan Allah da manzon Allah suka zartas da wani hukunci, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, shi kuma mumini ko mumina a ce suna da wani zaɓi nasu, wani ra'ayinsu na cin gashin kansu. Allah ya ce bai dace ba. Allah ba zai tabar da wani daga cikin bayinsa ba. Kala kalla, ya ce ba mu shiga hannu ba, inna ma'iya rabbi sayahdin, ya ce Ubangiji na tare da ni, ya ce zai shirya da mu, zai nuna mana ya za mu yi. Fa'auhaina ilaihi.
فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. وأزلفنا ثم الآخرين. وأنجينا موسى ومن معه أجمعين. ثم أغرقنا الآخرين.
Allah ya ce fa'auhaina ila Musa, sai muka yi wahayi ma Annabi Musa, anidrib bi asakal bahar. Allah ya ce sai muka ce mishi ka daki tekun da sandanka. Yana duka, fanfalaka, tekun sai ya ɓare. Fakana kullu firqin ka taudil azim, kowane ɓari sai ya zama kaman sandararren dutse, sai ga hanya a ƙasa. Hanyar ma Allah ya ce mata ya basan a bushe take, ba ma danshi a kanta. Ta ɓare, ta ɓare. Fanfalaka fakana kullu firqin ka taudil azim, kowane ɓari sai ya zama kamar dutse ne a sandare, kowane ɓangare sai ya sandare ya zama ƙanƙara bushashe, ya zama kamar dutse a tsaye. Wa azlafana thamma al-akharin, ay qarrabana hunaka fir'auna wa jama'atahu. Allah ce sai muka dan ƙara matso da Fir'auna da mutanensa don muna so a yi balance, in ji Allah. Annabi Musa yana isa ƙarshen bakin teku, Fir'auna kuma ya zam dot ya iso baki. To tafiyar Fir'aunan ba za ta kai ya iso daidai lokacin su sun isa ba. Allah ce wa azlafna thamma al-akarin, sai muka dan ƙara wasu Fir'auna gudu su yi sauri su iso. Shi bai san an ƙara gudun ba. Ba ga hadisin Bukhari ba na wannan mutumin da ya kashe mutane 99, ya je ya ƙara da wani bawan Allah mai bauta ya cika 100. Ai lokacin da tuba yakan kama a ransa, wani malami ya bashi fatawa, ya ce mishi ya je shi gari kaza da kaza, nan ne zai iya tuba bai koma ba. Ai ƙarshe da ya mutu akan hanya, aka turo mala'iku, mala'ika ya zo, mala'iku su zo su ɗauki rai ko na wuta suka zo, na aljanna suka zo. Waɗannan suka ce ai ya zo zai tuba ne, ku bar mu mu ɗauke shi na rahama. Waɗannan suka ce mutumin da ya ƙare rayuwarsa a mummunan aiki. Allah sai turo wani mala'ika ya ce to ya zo ya yi alƙalanci. Ƙarshe sai ya ce to a taka yanzu daga garin da ya fito zuwa nan inda ya mutu, a taka a ga kilomita nawa ne, taku nawa ne daga nan zuwa garin da zai je na tuba da komawa zuwa ga Allah. A taka, idan daga garin da ya fito zuwa nan ya fi nisa, to ai ya ci tafiya mai yawa zuwa ga tuba, sai mala'ikun rahama su ɗauke shi. In kuma tsakaninsa daga garin zuwa nan shine ya fi kusa, to shi kenan sai mala'ikun azaba su ɗauke shi. Ai mun gane magana. A taka daga can garin da ya fito zuwa inda ya mutu, daga inda ya mutu zuwa wancan garin, duk inda ya fi kusa To ma'abuta wajen sai su ɗauke shi. Saboda haka idan ya fi kusa zuwa ga garin da zai tuba, to mala'ikun rahama. In kuma ya fi kusa zuwa ga garin da ya yi laifi, mala'ikun azaba. Sai mala'ikun suka fara takawa ana kirgawa. Idan suka taka, suka taka, suka taka, Allah sai ce mata ɗan matsa, sai ta ƙara matsawa. Su ma mala'ikun ba su san tana matsawa ba. Shikenan sai ga Fir'auna. Fir'auna na isowa, Annabi Musa suna ƙarshe. Annabi Musa ya sa sanda zai bugi ruwa ya rufe shi. Allah ya ce mishi waturkil bahara rahawan. Allah ya ce bar tekun a wangale, innahum jundun mugraqun. Allah ya ce duk zan nitsar da su a ruwa. Abin da ya faru kenan. Ba a taba ba, ba a taba ba, ba a taba wanda ya gagari Allah ba. Ba a taba wanda ya gagari Allah. Ka miƙa wuya, ka miƙa wuya, ka sallama, ka sallama. Kuma tun da ka ji aljanu sun yi launching wannan maganan, kai ka san abin ai yafi ƙarfinka. Wa anna zananna allan nu'jiza Allah fil ardi, suka ce mun tabbatar ba za mu gagari Allah ba a bayan ƙasa. Walan nu'jizahu haraban, kuma ba za mu iya gagaransa ba a ce mun tsere mun gudu ma Allah, suka ce ba zai yiwu ba. Saboda haka me ke kanmu? Mu miƙa wuya, mu miƙa wuya. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana albarka. Sai mu kwana anan, sai gobe in Allah ya kai mu. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.